Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin ikon Allah da yardarsa zan kawo bayani akan wasu fa'idodi masu matuƙar muhimmanci guda biyu waɗanda suke da alaƙa da auduga. Auduga ita dai auduga irin tamu ta gargajiya wacce ake yin kaɗa da ita, a yi zare na kaɗin laya, a yi zare na lagwani, a tufka tufafi da ita, wato a taƙaice cotton, cotton da Turanci kenan. Ita wannan cotton ɗin ita ce ainihin auduga. Auduga ta kasance daga cikin tsirrai masu daraja a wajen manoma, wanda dukkanin wani tufafi da ake saƙawa in dai mai tsada ne wanda za ka ji ana kira cotton, to asalinsa daga auduga aka yi shi. Ita dai wannan auduga tana da fa'idodi masu tarin yawa banda irin wannan saƙa da naɗi. Daga cikin irin fa'idodin da auduga take da shi akwai fa'idodi guda biyu waɗanda su ne zan faɗa a yanzu. Fa'ida ta farko shi ne game da ƙarin jini, wanda yake fama da matsala ta yawan tsotsewar jini a jikinsa, kamar misalin masu wato sikila, waɗanda za ku ga dukkanin masu fama da wannan ciwo ana yawan yi musu ƙarin jini sabida jininsu yana yawan ƙarewa ko kuma ƙonewa. Ba iya wannan ba, duk wata rashin lafiya da za ta iya zamanto cewa tana yawan ƙonewa mutum jini ta yanda sai an riƙa yi ma ƙarin jini akai-akai, ko kuma haihuwa. Idan mutum yana son ya kuɓuta daga irin wannan matsala shi ne ganyen auduga shi za a samu a niƙa shi ko a markaɗa ko a daka shi a turmi ko a gurza shi da dutsen niƙa ko a blending ɗinsa da blender. A taƙaice dai a niƙe shi kawai ko ma yaya ne, sai a sa masa ruwa tare da maltina, sai a tace a fitar da diddigar ruwan maganin sai a sha. Ba dole sai ka daɗe kana yi ba ko kuma sai ka yi da yawa ba. Insha Allah ko iya kwana 3 mutum ya yi yana shan wannan magani, to zai ga ikon Allah wajen samun ingantaccen jini a cikin jikinsa cikin yardar Allah. Fa'ida ta biyu wacce zan kawo game da wannan ganyen auduga shi ne za a nemi wato saiwar auduga, ba ganyen ba, afuwan, saiwar auduga. Idan matarka tana da ciki ko ta kusa haihuwa, ko kana jin wani tsoro game da tana shan wahala in ta zo wajen haihuwa, ko tana yin doguwar naƙuda ta yanda har sai ta fita hayyacinta kafin ta samu ta haihu, to sai a samu saiwar auduga, sai a kirɓa ta, a shanya ta ta bushe, sannan a daka ta ta zama gari. Duk sanda mace ta kama naƙuda kafin ta haihu, ko kuma a ka zo sai ka ji an ce ai ta jima tana naƙudan nan har yanzu ba ta haihu ba, to ɗebo wannan garin magani na saiwar auduga a jiƙa shi a ruwa, in aka ba ta ta sha, in Allah ya yarda salin alin za ta haihu cikin yardar Allah, za ta sauka lafiya da ƙarfin ikon Allah. Idan kuma ba haihuwa ba ce ba, kar a ba ta. A tabbatar, sai an tabbatar da haihuwar ce ta zo mata. Akwai yawan ciwace-ciwace na masu tsohon ciki wanda idan ciwon ya taso sai an je an duba su za a ce ai ba haihuwa ba ce. To a kula a tabbatar yanayin ya fita sosai na cewa haihuwar za ta yi, to sai a bata wannan magani. In Allah ya yarda za ta haihu cikin sauƙi da yardar Allah. Wannan su ne taƙaitattun bayanai na game da auduga. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.